Amma ana taɓa shehinsa sai ya magana. Yanzu kwanan nan aka samu wani shehi yau manzon Allah sallallahu alaihi zagin da komai kaskancin mutum kamar wannan zagin ka wulaƙanta shi. Ya yi yawo a social media wanda tijo. Amma ba ɗan ɗariƙa guda ɗaya da ya fito ya ce wannan ba daidai ba ne, kuma a nemo wannan mutumin a tsayar mai da hukunci. Amma yanzu wani yana nan yana cewa ko ya sawa Ibrahim Inyas wando ne ko ya cire masa, duk sun fito suna raddi. Ya ce ya sa mai wando ko? To duk sun fito suna raddi. An taɓa manzo Allah salama, kun ƙi ku yi magana. An taɓa Ibrahim Inyas, kun zo kuna magana. A ina Allah ya aiko ka kare Ibrahim Inyas? Ibrahim Inyas na a 1975 ya mutu, kwanan nan ya mutu. Duk wanda yake da shekara 51, 52 sun yi zamani da shi. An gane? Amma yanzu shi an fito ana kare shi, Annabi sallallahu kuma ba za a yi magana ba. In kaga ƴan ɗariƙa sun zo suna cewa an taɓa Annabi, to so suke su wani ahli sunna sharri. So suke su ma sharri. In sun tashi sharri sai su ce ai akwai hadisin fitsari a tsaye da yake cin Bukhari, cewa hadisin fitsari a tsaye. Duk malaman duniya ba sun yarda da wannan. Ibn Abdul Barri a cikin littafin sana'a Al-Istizkar sai da ya kawo dalilin da ya sa ma ake yin fitsari a tsaye. Ya ce saboda shi fitsari a tsaye in za ka yi a cikin jama'a to ya kama wanda ka yi a tsaye, saboda yi a tsaye zai sa duburarka ta ɗaure, ba za ka yi hutu mutane su ji ka ba, kuma a bisa al'ada ɗan adam baya so a ji shi a yi hutu. Ka karanta littafin Istizkar, duk malaman da suka magana akan fitsari a tsaye suka yi bayani. Duk wannan ba malamai ba ne. Kawai wani jahili zai ce ai sun rena iyayen Annabi, sun ce fitsari a tsaye, to waye ce a tsugune? Kuma munafunci ne fa. Duk wanda yake zuwa Saudiya, in kun je Mina, a zaman Mina ana providing guraren fitsari a tsaye, sai dai ga shehi ya tafi ya zare wannan sai ya tsaya tsaye na fitsari. Amma a nan gurin ya halatta a Mina. Amma an za a yi wa 'yan izala sharri sai a zo a ce ai gashi ne sun ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye. Ba mu muka faɗa ba, sahabbai ne suka ruwaito da isnadi ingantacce. Shi ne fa kawai in kai ɗa ne zuwa zaka kace wannan isnadin bai tabbata ba, ai ba da molanka ake yi ba. Zo ka tabbatar man kawai dan ka ce baka yadda ba, kafirai ma haka suka yi. Kafirai manzon sallama da ya zo musu gaskiya ta suka yi su yadda ba. Ba ta suka yi ba, zuwa suka warware abin da ilimi. Rashin yadda kowa zai iya yi. Kowa zai cewa ban yadda ba, amma zo a ilmance ka warware. Sadaku hadisin inna abi wa abaka finnari, sai ayi izala sun kai iyayen annabi wuta. A'a, kai dai da ka karanto ka kai su, kai ka kai su. Lala mun gane? To da ka in je ga dan dariƙa ya ce ka taba darajar Annabi, sharri zai ma. Amma a cikin su akwai waɗanda za su faɗi maganganun da baka isa ma ka maimaita ba. To saba annaba dole ne a tafi akan addinin annaba. Kuma su mutane abin da suka gane, shi Annabi sai salama fa zuwa ya koya mutane addini. Shi tun asalinsa mai tsarki ne, tun asalinsa a rabautar sai zo, tun asalinsa bai da wata matsala. A'a, ku da kuke da matsala shine zai koya muku hanyoyin da za ku bi dan ku je ku shiga aljanna. Akan ka'idar wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Ga tafarki, ga kuma abubuwan da kar ku je ku yi. Amma da jahilci sai su suna faɗa. Manzo Allah ya ce fa idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tu. Idan na zo muku da wani abu, na umarce ku kai da wani abu, ku zo da shi gwargwadon ikon ku. Wa idza nahaytukum an shay'in fad'u. In ku na hana ku yin wani abu, to ku rabu da shi. To a nan malamai suna da wata magana. Shin mutum ne yake da hali da zai iya zuwa aikin hajji? Misali yanzu ya samu halin wannan watan, to wajibi ne sai ya je wata a wannan shekarar, ko kuma zai iya jinkirtawa sai wata shekara ta gaba? Wanda daga cikin malamai suka ce zai iya jinkirtawa, amma jumhurin malamai kamar da yake cikin littafin Al-Mughni na Ibn Qudama da Al-Majmu' na Imam An-Nawawi suka ce a'a. Muna gane ha? Jamhurin malamai suka ce zai yi shi da gaggawa. Misali ka samu Miliyan 20 yanzu za a biya miliyan 8 ko na makamanci haka, to lalle kai gaggawa ka je kai. Amma aka jamhurin malamai suka ce wa dhahaba jumhuru ahli al-ilmi ila al-wujubi ala al-fawri ala al-mustati, da gaggawa ga wanda ya sami iko. Amma Shafi'i da wani suka ce a'a, ya ba a hankali, kila bai da gida, da dan haura ko gayawa ne samu gidan miliyan 10 ya siya, kaga sauran miliyan nawa? Kuma kila da ba ta sa ƙwaya ɗaya tun wajen shekara 10 yana buƙatar ƙari, sai ya samu wata bazawara ya kashe miliyan 3. Wato abin da ke wani maki wai inda na ce wai matarsa ƙwaya ɗaya, kuma ni gan kalli Malam Musa. Allah ya samu dace. To dai wannan shine abin da ya shafi aikin hajji da sauransu. Qala al-musannif, mawallafin littafin ya ce al-martabatu thaniya al-iman. Mun karanta wannan? Shi za mu yanzu? Martaba ta biyu shine imani. Mun gama da al-islam, mun shiga al-iman. Wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba. Shi imani yanki 70 da wani abu ne. Fa'alaha, mafi kololuwar imani, qawlu la ilaha illallah, shine faɗin la ilaha illallah. Shi yasa kalmar la ilaha illallah da ita ake shiga musulunci, ita ake warwarewa a fita. In ka ce la ilaha, wannan la din nafiya ce lil jinsi, ta kore dukkan wani abun bauta. Ka ce la ilaha, da a ce iya nan ne aqida ka tura kai arni. Domin har Allah tunda ka ce ba abun bauta shine aqida ka, kaga Allah ba abun bauta ba ne. Shi yasa suka ce tana da rukuni biyu, rukuni na annafiyu da kuma al-ithbatu. To sai ka kawo ithbatu shine illallah, sai Allah, ma'ana ba wanda ya cancanci abota ta masa sai wa? Sai Allah. Ba wanda za a bautata akan gaskiya sai wa? Sai Allah. Wa adnaha, mafi ƙasa imani kuma imadatul adha anit tariqi, shine ka ɗauke wani abu da zai cutar da mutane daga hanya, kamar kwalba, kamar dutse, kamar wani katako, kamar kusa da sauransu. Wal haya'u, sannan kunya, shu'batun min al imani, yanki ce daga cikin imani. Lala sallama ya ce al haya'u la ya'ti illa bi khair, ita kunya ba ta zuwa da komai sai alkhairi. An gane? Shi sa wata wani zo yana wani wa'azi, kai ka daina jin kunya, ya kamata kai kaza kama kaza. Manzo Allah sai ya ce da'ahu fa innal haya'a min al iman. Kyale shi ya ci gaba da jin kunyarsa, domin kunya imani ce. Amma zai kalle da society bai zama ba kunya. Wannan duk sai ka mana ci baya. Ba kunya. Ka kalli yara 'yan mata, mace da aka santa da kunya da kamewa. Muna gane ha? Macen da aka santa da kunya da kamewa, zaka same ta yanzu barbadi take da jikinta. Ka shiga social media. Social media shi yake nuna mana, yake nuna ma hoton al'umman mu. Za ga waɗansu yaran mu'amalar da suke kamar ba su da iyaye. Muna gane ha? Kamar ba su da iyaye. Yarinya ta ɗame jikinta, ta shigo cikin gari ko ta shiga social media tana rawa, tana nuna mutane jikin. Shi sa manzala sai sama ya ce sinfani min ahli an-nar lam arhuma qaumun ma'ahum siyatun ka'aznabil baqar yadribuna biha an-nas wa nisa'un kasiyatun ariya. Nabi su ne nisa'un kasiyatun ariya, mata wanda gai sun sa sutura amma a shari'a a tsirara suke. Ma'ilatu mumilat, suna tafiya suna rangwada suna jan hankalin mutane, kansu kamar tozon rago, ko dai su ƙara gashi ko sai a cuci maza ko wani abu. Manzala ce ba za su shiga aljanna ba, tare da cewa ƙanshin aljanna ana jiyo shi in ya rage shekara kaza da kaza, wani hadisin shekara 500, wani 250, amma ba za su ji ba. Wa arkanuhu sittatun, rukunan imani guda shida ne. Na farko, an tu'mina billahi, kai imani da Allah, wa mala'ikati, kai imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi wa rusuli, kai imani da littafansa, kai imani da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri, kai imani da qadara ta alkhairi ko ta sharri. Wa dalilu ala arkani sitta, dalili akan wannan rukunin guda shida shine laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib. Ba wai aikin nagarta ba ne kawai Ku juyar da fuskokinku kawai ku kalli gabas ko yamma. Walakinnal birra, malamai suka ce ma'anarsa walakinna dhal birri, sai dai ma'abuci nagarta ko aikin nagarta, man amana billahi, shine wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin, mai imani da mala'iku da littafai da annabawa. Kaga an samu guda biyar. Sai ya ce wa dalilul qadari, dalili akan kaddara kuma, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, dukkan komai mun halice shi ne da kaddara. Shi sa wani gurin ya ce fa qadarna fa ni'mal qadir, ya ce muka iya, ya ce madalla da gwanaye. To wannan su ne rukunai na imani, sai ka yi imani da su. Shi isa a wani hadisin an tambayi manzo sallama mal imanu, menene imani? Yace an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. A wata riwayar wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. Mun gane? To wannan shine imani. To shi wannan imani yana karuwa yana raguwa. Liyazdadu imanan ma imanihim. Wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wannan da wasu dalilai su suke nuna imani yana karuwa yana raguwa. Shi yasa suke ce shi imani nuni ne guda biyar. Muna gane ha? Da haka suka ce i'tiqadun ne bil jinani wa nutqun bil lisani wa amalun bil arkani, yazidu bi ta'ati ar-rahmani wa yanqusu bi ta'ati ash-shaytan. Da haka shi ka kudirce a zuciya, ka furta da harshe, muna gane, ka aikata da gabbai. Sannan duk lokacin da ka ƙara da'a, to imanin ka yana ƙaruwa. Duk lokacin da ka zo kana sabo kuma, to imanin ka yana raguwa. Allah mun gane? Shi yasa inganta a hadisin da ke cikin Mustadrak na Hakim, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wannan imanin fa yana tsufa kamar yadda tufafi yake tsufa. Ana buƙatar a ringa jaddada shi. Shi yasa ya ce fas'alullah an yujaddida al-iman fi qulubikum, ku ringa roƙon Allah ya ringa sabunta imani a cikin zukatanku, amma yana tsufa kamar yadda tufa take tsufa. Me yasa? In ka rage aikin da'a, in ka rage kaza, to ya tsufa, zai dawo ƙasa, bai da ƙarfi. Amma in kana aikin da'a, kana kaza kana kaza, yanzu imanin ka zai zama yana da ƙarfi. Muna gane ha? To da haka dai waɗannan su ne rukunai na imani wanda ya zanto cewa ɗan adam dole ne ya imani da su, dole ne ya imani da waɗannan abubuwa guda shida. Su ne rukunai na imani kamar yadda yake a cikin hadisin Umar. Ba na so da tsawaita, so nake da je kawai ƙarshe gurin ƙaddara, domin muna da raunin fahimta game da ƙaddara, saboda wani kawai so.